Idan yanzu ka fara kallon tashar, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da ɗumi su da zarar mun ɗora.
Ashe gaskiya tana da daɗi, ashe gaskiya tana da ɗaci, ashe gaskiya tana da
Tumadalla. Bayan bin tsare-tsare na sama da shekaru 10, yanzu gwamnatin Birtaniya ta kusa kammala ɗaukar matakan mayarwa Najeriya kuɗin da tsohon gwamnan jihar Delta James Ibori ya sace, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Reuters ta rawaito. Reuters ya ambato mai shigar da ƙara na Birtaniya na faɗawa kotun cewa ƙasar za ta karɓo dala miliyan 129 daga hannun Mr. Ibori. A baya masu shigar da ƙara sun ce James Ibori ya sace kimanin dala miliyan 165 daga jihar Delta mai arzikin man fetur ta kudu maso kudancin Najeriya. Hukumar kula da harkokin sarrafawa da tacewa da kuma wato da tacewa a gafarce ni, hukumar kula da harkokin sarrafa da tacewa da sufurin man fetur a Najeriya, wato NMDPRA, ta ce yawan man da ake amfani da shi a ƙasar a kowace rana ya ragu zuwa lita miliyan 46.34 sakamakon cire tallafin man fetur da gwamnatin ƙasar ta yi. Shugaban hukumar Ahmed Faruk ne ya bayyana haka a lokacin taron masu ruwa da tsaki kan harkokin albarkatun man fetur da iskar gas a birnin Lagos, kamar yadda kamfanin dillancin labaran ƙasar wato nan ya rawaito. Ya kara da cewa ragowar ta kai kashi 35 cikin 100 idan aka kwatanta da lita miliyan 65 da ake amfani da shi a kowace rana kafin cire tallafin man fetur ɗin. Rundunar sojin sama ta Najeriya ta kashe akalla 'yan bindiga 22 a ƙananan hukumomin Jibiya da Batsari a jihar Katsina da ke arewa maso yammacin ƙasar. Jaridar PR Nigeria ta rawaito cewa 'yan bindigar, waɗanda galibansu yaran rikakken ɗan bindigar nan ne da aka kashe Abdulkarim Boss, an kashe su ne a ranar Litinin a wani hari ta sama da dakarar rundunar hadarin daji mai yaƙi da 'yan bindiga a yankin arewa maso yammacin ƙasar ta kai. Wata majiya mai ƙarfi a rundunar sojin ta shaidawa PR Nigeria cewa an kai harin ne akan wato tsaunukan da 'yan bindigar ke ɓoye bayan samun bayanan sirri da ke nuna cewa suna kitsa wani hari domin yin garkuwa da matafiya akan hanyar Jibiya zuwa Katsina. Jam'iyyar adawa ta PDP ta bayyana abin da zai faru idan kotun zaɓen shugaban kasa ta soke nasarar zaɓen jam'iyyar APC mai mulki na ranar 25 ga watan Fabrairu. Jam'iyyar ta PDP ta bayyana cewa 'yan Najeriya za su fita tituna domin murna idan kotu ta soke nasarar shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu a zaɓen shekarar 2023. Daily Trust ta rahoto cewa Pedro Basiki, daraktan dabaru da bincike na kwamitin yaƙin neman zaɓen shugaban kasa na PDP, shine wannan hasashen a Abuja ranar Laraba 19 ga watan Yuli. Akwai alamu mai ƙarfi da ke nuna wasu 'yan majalisar gudanarwa ta wato jam'iyyar APC ba su yi amanna da Abdullahi Umar Ganduje ba. A rahotannin Punch an ji cewa maganar kawo Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin wanda zai canji Abdullahi Adamu bai kwantawa wasu a jam'iyyar APC ba. Daga cikin korafin da ake yi shine tsohon gwamnan mai shekaru wato 73 ya fito daga jihar Kano ne, alhali arewa maso tsakiya take riƙe da shugabancin wato ƙasar.